Ta yi. To ballantana kuma a wannan wata.
a wannan Wata mai alfarma.
Eh. Ya aiko da abubuwa, za ku ji su.
Da kyau. Na'am.
Wato shi dai yanayin kowa maraba.
Za mu ji su ko za mu gan su?
Za mu ji su yanzu, sanarwa ce.
A ji za mu yanzu.
Eh, maraba yake yi da Ramadan. Ai, maraba da Rabiul Awwal.
To saƙon na ji ne ba na gani ba ne?
Na ji ne.
To.
Kai so kake ka ga?
Ni so nake in gani ai.
Ka ga Ka ga kifi ko ka ga
In ji in gani. Ya wato kaga saƙo ya zo ke.
Shi kake so ka
Eh, yawa, in ji in gani in taɓa.
To ina tafe.
Eh, yawa.
To.
Ka san 'yan siyasa suna son su yi wayo. Wai sai su ce wai aikin da hannu zai taɓa, ƙafa ta taka, ai wane ne ba.
To.
Ka san duk ba hikima ce irin tasu.
To. Na karɓar tsari.
Eh, akwai ai wanda idan ba zai gani ba, hannun ma ba zai taɓa ba, sai su ne za su taɓa.
Au, au, to.
Ko ba gani.
Hikimar kenan?
Ai hikimar kenan.
Su ne za su taɓa, su za su taka su je gurin.
Yawa.
Sai su ne suke zuwa gurin.
Kuma hannunsu ne zai taɓa.
Kuma sai hannunsu ya taɓa.
Eh, kuma zai kai inda zai kai ba.
Idan su kuma ya nuna musu.
Kuma ya kai inda zai kai.
Ah, ko to, mai girma Makama Gado da Masu, Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare, Allah ya ƙara lafiya, saƙonka ya zo. Kuma dama ka saba. Allah ya ba da ladan dukkan hidimomin da ake yi, da wanda jama'a suka sani da wanda ba su sani ba, wanda ma jama'a ba su sani ba ya fi yawa.
Haka ne.
Eh, sai ire-iren mu.
Eh, ai kaga Kaga kamar wannan din, ai kaga mu ba gani muka yi ba, kai ka faɗa ko?
muka taso tare. Yanzu ma aiki za ku. To mu wannan ma ba wannan duk duniya ce za ta yi.
To duk duniya.
Amma akwai wanda sai ire-iren mu da muka taso tare, iyayenmu suka taso tare, ake zumunci da mutunci irin na da.
Eh, haka ne. To, ya nan ya tsaya?
Mu muka sani, ya nan irin mu ne muka sani. Saboda haka Allah ya bar zumunci.
To, amin ya rabbal
Allah dukkan gidajen manyan garin nan da ake zumunci irin na da, Allah ka inganta zumuncin, ka tabbatar da shi, ka sa mai koyi.
Amin.
Allah ka kai mana maganin shaiɗanin da ike shiga gidajen manya, ike kawo fitinu iri-iri. Ai shaiɗan mugu ne.
Haka ne.
Ya iya aiki sa na mugunta, na sharri, na kiyayya. Eh?
Haka ne.
Inna shaiɗana
Me?
Me?
Inna shaiɗana?
Eh, aduwwun mubin ko?
Eh, haka ne mana. Ga ɗan adam ɗin ba.
Eh.
Ya gare mu duk abu, kuma mu an ce kuma mu ma mu riƙe shi a duhu.
Mu da mulke shi a duhu.
Eh, kada mu riƙe shi masoyi.
Ba zai ba taɓa ƙaunar mu ba.
Ko ya nuna soyayya.
A'a, kar a yadda.
Eh, ko ca "I love you" ce ne. A'a, no, no, no.
Kar ka yadda.
Kar ka yadda, ce no, no kawai.
Kuma ka san wani abu?
Eh.
Wato, ka san garin nan gari ne na masu son Annabi Muhammadu.
Nan birnin Kano nan, eh.
Eh?
Nan
In dai aka ce watan ya kama, to kowa hankalinsa yana komawa wajen wannan hidima. Allah muna roƙonka saboda tsarkin mulkinka da ƙarfin mulkinka da ɗaukakar sunayenka da ɗaukakar sifofinka da tsarkin sunayenka. Allah ka tabbatar da mu a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin addininsa da imani da shi da sansa da bin sunnarsa.
Haka ne.
In Allah ya yi ka mai san Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ka sha kwana.
Ka haye.
Ka bulle. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sa mana abin nan, saƙon Makama Gado da Masu. Ta nan za mu fara.
To, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Wancan
Tambaya. Wannan wanda ya ɗauka.
To waɗannan 'ya'ya namu, Allah ya ƙara musu albarka, da 'yan uwansu mata, da zuriyarsu su ma, Allah ya ƙara musu albarka. To wannan ma iyalan gidan Alhaji Dattijo Adhama sun shiga cikin wannan maraba. Duka mun shiga cikin wannan falala wacce Makama Ganduje Masun Kano ya assasa. Allah saka da alkhairi. Waɗannan 'ya'ya namu, Allah ya ƙara musu albarka da lafiya da imani da arziki mai ruci da zuriya ɗayyiba mumina musulma saliha da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu je sanarwa ta gaba. Alhamdulillah. To Allah ya buɗe ciniki mai albarka.
Amin.
Dukkan mutanenmu da suke harkokin arziki, ɓangarori daban-daban, Allah ka sa mana albarka baki ɗaya. Ɗalibai ne a makaranta, ana yin jarabawa fa a jami'o'i ko?
Na ina?
Jami'in ana jarabawa ko aka ce?
A halin yanzu haka ba, Ana yi gaskiya mana, ana Yanzu haka ma suna ta yi.
Ɗalibai ko? Allah ya ba su nasara. To Allah ya ba
Duk da yake dai na ji ASUU ɗin suna, ana cewa kamar ta jihar Kaduna ma, su za su tsunduma yajin aiki, saboda wai wajen su 200 za ma su bar jami'ar. Su To, ko dai sun bari ko za su bari.
Sun bari ko za su bari? Ko sun ba da notice na bari.
Yawwa, saboda wai ba a cika musu alkawarin yarjejeniya ba da aka yi, kuma ta shafi albashi. To ai kaga da matsala.
Da babba.
Ciki kuma har da kuɗin promotion ba. Ka san an ƙara ma girma, ba girman kujera kawai. Ka hau fankaceciyar kujera kuma ba ko kwabo. Kaga ba.
Har da girman aljihu.
Ai da ma da ɗan girma ana ɗan yafa ma wani abu sai ka tafi da shi. Ko ba haka ba?
To Allah ya sa albarka.
A yanzu a ce kana matsayin wannan, kana matsayin albashi na 12, amma kuma kuɗinka na mai matsayin albashi na 7 ne. Ai kaga ba daɗi. Sai dai a ta ƙara maka girma kawai da baki.
Da baki, a wanda dai aljihun naka ma ya ɗan ƙara nauyi.
Yawwa, to yawwa, ai shine sai ana yallaɓai sai ka ji ƙarfin ansawa. Amma in ba haka ba, ana cewa daga yallaɓai sai ka ji kamar marin ka
ake. Sai ka ji kamar zolaya ka.
Yawwa, to kaga ba daidai ba ne.
To muna fatan Allah ya mana albarka a dukkan al'amuranmu. 'Yan kasuwa, manoma, makiyaya, masu sana'o'i, direbobin motoci da abubuwan hawa gaba ɗaya, kowane irin mataki, Allah ya saka kowa albarka a albarkansa.
Amin.
Marasa lafiya na gida da na gidan magani da na tsaitsaye, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya.
Amin.
Kuma ƙasar mu Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Alfarman wannan bawa naka, fiyayyen halitta, Sayyidina Rasulullahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Muna roƙonka Allah, muna tawassuli da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Ka amsa wa dukkan wanda yake yin addu'a ta alkhairi. Duk mai yin addu'a ta alkhairi, Allah ka amsa mana.
Amin.
Malam Gogo, akwai tsokacin da nake son mu yi wa jama'a. Dama ana yi, malamai suna yi, hukumomi suna yi, jami'an tsaro nake nufi, suna ta yi. Malamai a mambari da sauransu suna ta yi, muna fatan a ci gaba da yi. Ka san labarai sun soma zuwa fa, an soma ɗauke yara, sace-sacen yara.
Ya dawo?
Ya dawo.
Yara ƙanana ko ko matasa ko ko suwa suwa?
Ai ba wanda dai labarin Ba wanda ba a ɗauka ba a wannan tsokin.
Ka san yaran ai hawa hawa ne. Subhanallah.
Da 'yan ƙananan. To wanda dai na tausayin da na ji ɗazu, shi ya kai shekara 13 ne?
Ai.
An tafi da shi, amma dai Allah ya kuɓuto da shi.
Ya kuɓutar da shi.
Da aka dawo da shi ɗin kuma, to ana nan dai yanzu ana ta neman hankalinsa. Ana ta addu'a.
Haka ne. Allah zai da masa.
Amma an gan shi.
Eh, alhamdulillah to.
To saboda haka jama'a, da Allah a ci gaba da addu'a, kuma a kula da yara. Kar su nisa. Waɗansu suna zargin wai idan zaɓe ya zo, kamar al'ada ce, in zaɓe ya zo, 'yan siyasa sai su bazama ta hanyoyi daban-daban sai an ci zaɓe.
Ba al'ada ce sace yaran?
A, wai irin surkulle mana.
Al'ada, to ka ce tsafi ne.
To.
Ai sai ka faɗa kai tsaye ka ce tsafi ne kawai.
Haka ake zargi.
An dai za a yi wani abu da zai haɗa da kuma da sassan jikin ɗan adam.
To.
Ai ka ga ya zama an sauke hanya, an kauce hanya.
Ai musiba ce. Don Allah, in dai yadda mutane suke faɗa, ana cewa kamar in dai zaɓe izo, in siyasa ta zo, an shiga abubuwa kenan iri-iri, har kuma a suɓuce a shiga hanyar da ba ita kenan ba.
Eh, kuma duk akan neman mulkin To kaga
Duk kuma akan neman mulki. Kuma an samu mulkin, me ake yi da shi? Jama'a, abin tambaya ne. Duk wanda isan zai yi.
Ai na ga da kamata a ce jama'a, ko da ke dai baka ma ni tambaye ni da mai na shigo ba, mu je.
A, ne so nake Ƙarasa ni da abin da na shigo Na ayi addu'ar Allah ya tsare mana dukkan abin da i ba mu.
raka ka dai nake yi kawai. To ƙarasa ka tambaye ni.
‘Ya'yan nan da Allah i ba mu, Allah ya tsare mana su daga sharrin miyagu.
Amin, amin.
Kuma mutane kowa ya tashi tsaye, ya kula da zuriyarsa da maƙwabtansa da ahalinsa da al'umman baki ɗaya. A kula da addu'a, a kula kuma da gilmemeniyar waɗanda ba a saba da su ba.
Baƙin fusaku.
Eh?
Baƙin fuskoki.
Baƙin fuskoki. Gilmemeniyar baƙin fuska, a sa ido.
Haka ne, gaskiya ne.
Labari komai ƙanƙantarsa a sanar da Kar a raina shi.
Eh, kar a raina shi.
A sanar da jami'an tsaro na mafi kusa. Allah ya taimake mu.
Amin.
To da me ka shigo?
To, da farko dai akwai, za mu yi ta'aziyya ga iyalan Malam Usman Ya'u na Gona.
Allahu akbar.
Allah ya masa rasuwa. A tsohon ma'aikacin NADA ne a ɓangaren wayar da kan manoma.
Allah sarki.
Kaga mu
Malam Isiyaku.
Malam Usman na Ya'u na Gona, baka san na Gona ba?
Malam na Gona?
Malam na Gona.
Allahu akbar.
Ai jiya aka yi jana'izarsa.
Allah ya gafarta masa.
Jiya ya rasu, to kuma sai na ga an ɗora.
Wajibi ne.
Eh, an ɗora mu Amin, amin.
Allah ya saka masa da alheri. Ai, an yi hidima.
An yi hidima, an hidimta al'umma.
An hidimta al'umma. Ɓangaren aikin gona ai.
Kwarai, da wayar da kan Mu kaga kamar a gidan rediyon Kano, ai kaga yayi wani shiri da ake cewa Ruwa Gwiwar Manoma.
jama'a. Manoma.
An daɗe ana yin sa, na NADA ne.
Eh, Ruwa Gwiwar Manoma.
Ruwa Gwiwar Manoma.
Allah sarki.
Sunan shirin kenan.
Da shi ne yake yin sa.
Shi ke gabatar da shi da kuma a je gona a yi hirar shi da manoman da jami'an gona da waye duka dai abin da ya